Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, da farko dai sunana Muhammad Hassan. Ina ma kowa da kowa dai fata alkhairi, da fatan dai kowa ya wuni lafiya. Yan uwa masu albarka, masu yan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ma kowa fata alkhairi da fatan kowa wuni lafiya. Yau mun zo ne za mu gabatar muku da wani shiri namu insha Allah. Da farko dai da Allah yana roƙon duk wanda fara kallon wannan bidiyon ya haƙuri ya kalle shi daga farko zuwa ƙarshe. Cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Zabira G24 TV, tasha mai albarka. Yau mun zo muku da waɗansu tallar gurufuka guda huɗu. Kamar yadda kullum muka saba mukan kawo muku tallar gurufuka, to yau ma mun zo muku tallar group guda huɗu insha Allah. Na farko dai shine dai group na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Tambaya Mabuɗin Ilimi, zaka ga lamba wayan mu a kan akwatunan talabijin mu, zaka ɗauka ka tuntuɓe mu kai mana magana. Tambaya Mabuɗin Ilimi shine gurufin mu na farko. Tambaya Mabuɗin Ilimi ya danganta ne kamar idan mutum misali baka iya arwalla ba, baka iya wankan janaba ba, baka san yadda ake tadda iqama ba, baka san yadda ake karatu idan zaka shiga wanka dai, abin da ya danganci dai namu, ya danganci ta ɓangaren addinin mu namu na musulunci insha Allah. Duk abin da mutum baka sani ba, to zaka ɗauki lambar mu ne ka tuntuɓe mu insha Allah, mu kuma za mu saka ka. Da zarar mun saka ka kuma, idan ka shigo cikin group ɗin, za ka yi sallama daga farko dai ka gaida malam, daga nan ka yi tambaya abin da za ka iya tambaya, saboda babu kunya a tsakanin wannan. Za ka yi tambaya ne dan kan janaba ne, alwala ce, tsarki ne. Idan mace ce ita ma hakan ga za da mutum za ka tambaya ne abin da dai shahidi ɓangare na addinin musulunci. Duk abin da shahidi na addini ne, to insha Allah idan ka yi tambaya za a baka amsa insha Allah. Kuma da abin da ka tambaya a cikin gurufin, idan bai har bai kauce ma shari'a ba, to za a baka amsa da izinin Allah subhanahu wataala. Na biyu shine gurufin mu na neman ilimin matasa insha Allah. Neman ilimin matasa shi kuma muna karantar da Alkur'ani a cikin mai girma insha Allah a duk ranar Talata. Lokacin rana Asibir da Lahadi muna karanta Hisnul Muslim, kuma ranar Lahadi muna karanta Furuhul Irja'iyya insha Allah. Shine wannan na tambaya na neman ilimin matasa insha Allah. A kowane lokaci idan mutum ka zo za a saka ka, kuma idan kai karatu insha Allah in ka yi daidai za a duba maka, inda kai kuskure kuma a gyara maka. Sai gurufin mu na uku shine na Islamika Mata Zalla. Shi ma dai Islamika Mata Zalla dai gurufi ne na mata waɗanda suke can uwansu ne mata wazaransu a cikin wannan gurufin wannan tafiya. Su ma dai mace ce idan ki shigo baki iya alwala ne, wankan janaba ne, baka iya abubuwa da ta ɓangaren zamantakewa aure, za ki shiga za ki tambaya ki ma za a baki amsa, matakar tambayar taki bata kauce ma addinin mu namu na musulunci ba insha Allah. Alwala ce, wankan janaba ce, tadda iqama ne, duk dai abin da mutum baka iya bare abin da shi addini. Kuma idan mace ce za ta yi tambaya, to ya kamata a ce ta ɗebe kunya ta yi tambaya ta, insha Allah za a ba ta amsa. Sai gurufin mu na ƙarshe shine na Sana'a Sa'a Ce insha Allah. To Sana'a Sa'a Ce ya danganci irin bidiyo kanmu da muka yi a kowane lokaci waɗanda muke ɗorawa. Gurufin mu shine na Sana'a Sa'a Ce, kamar yadda ku ji na gabatar muku. Sana'a Sa'a Ce mun buɗe shi ne domin matasan mu waɗanda za mu riƙa kamuwa shirukan mu idan muka je muka gabatar da mu shirin mu na Sana'a Sa'a Ce. Mutum za ka shigo cikin shi ne, kai ma za a saka ka. Da aka saka ka, duk wani shiri da muka ɗauka na ta ɓangaren fannin sana'a ce, ta ɓangaren da matasa za ku ƙaru insha Allah, shirin za mu gabatar muku shi a ciki. Daga ƙarshe dai duk wanda adda talla ta tuwahi ce, tallace yake so a tallata mai kayakin shi na shago ne, ma'aikatar shi ce yake so a tallata mai, to a duk inda kake a faɗin duniya insha Allah ƙofa a buɗe take. Za ka ga lambobin mu a kan wannan akwatin talabijin insha Allah, za ka ɗauke mu, za ka tuntuɓe mu. Idan a Nijar kake, Najeriya, Cote d'Ivoire, a duk inda kake da a faɗin Afirka insha Allah, ko da ka yi bidiyon ne kai da kanka ka turo mana shi insha Allah, a duk ƙarshen wata za mu riƙa amsa muku bidiyon ku, kuma insha Allah za mu riƙa tallata muku. Idan kai mai shagon wayoyi ne, ka yi bidiyo na shagon wayoyinka, za ka turo da lambar ka da shagon naka na wayoyi a duk inda kake insha Allah, shi ma dai za a tallata maka. Idan kayan miya kake sarrafa, duk dai abin da shahi sana'a dai wadda dai ɗan adam kake so a tallata muku, ƴan uwanmu masu albarka, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah za mu karɓa, kuma insha Allah da izinin Allah subhanahu wa ta'ala kuma za mu tallata muku su insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya kare mu da sharri da bala'i, ya kare mu da sharrin masa asara. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu cikin taimakonsa, ya kare mu cikin kare shi insha Allah.
Waɗanda a gida Nijar, Allah subhanahu wata'ala ya ba su abin da suke nema na halamu. Kuma da annan ƙasashen waje, a duk inda muke, na ƙasashen waje ne, na Nijar ne, Najeriya, duk inda muke, Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi insha Allah. Allah Ubangiji ya kare mu da sharri makiya, kare mu da sharri da bala'i. Ƙasashen mu na musulmi na duk duniya, a duk inda suke, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya kuma ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Waɗanda fitintunan da suke ta faruwa a ƙasashen mu na waje da na Nijar, a duk inda suke, da Allah subhanahu wataala ya kauda muna da wannan bala'i insha Allah, ya ba ƙasashen mu zaman lafiya. Shugabannin mu waɗanda suke milkin mu kuma ke kasan su, Allah subhanahu wataala ya ba su ikon kare mu, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ikon yi mana adalci, kuma ya ba su ikon tsara lafiyar mu insha Allah. Salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Kakka manta da subscribing wannan tasha mai albarka, ita ce Zabira G24. Idan ka kalli wannan bidiyon birge da Allah, kai mana sharing shi zuwa ga wadansu can uwa insha Allah. Kai mana sharing shi zuwa ga can uwa, ka danna mana like, sannan ka taɓa mana alamar kararrawa. Da zarar mun saki bidiyo insha Allah za ka gan shi a cikin wayar kan Allah sai yarda. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.